Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
To Hafiz, dakarun Isra'ila sun kai hare-hare a faɗin zirin Gaza yayin da ake ci gaba da tattaunawar yiwuwar tsagaita buɗe wuta. Wani rahoton manazarta harkokin tsaro ya ce Kremlin tana daɗa dogaro da amfani da makaman ƙare dangi don wato kawar da yunkurin NATO. Sannan ƙasashe a faɗin duniya sun daɗa jaddada buƙatar samar da ƙasashe biyu cikin gaggawa a matsayin abin da zai warware rikicin Isra'ila da Falastinu.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa masana tattalin arziki a Ghana sun fara tsokaci kan shirin Business Inbox da gwamnatin ƙasar ta kaddamar.
Initiative ga yana da potential ya create more jobs. Isa shi job creation na shine one major amfanin da za a samu cikin wannan initiative.
Bayan nan za mu kawo muku sabon shirinmu na zamantakewa da Zainab Babaji za ta gabatar, inda shirin na wannan makon ya mayar da hankali ne kan yadda za a magance shan muggan ƙwayoyi. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, ga labaran duniya. Isra'ila ta faɗa a yau Laraba cewa dakarunta sun kai hare-haren sama da ƙasa a arewaci, tsakiya da kudancin Gaza, yayin da shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗi a kan irin mummunar barnar da sakamakon yaƙin zai haifar ma fararen hula 'yan Filistino. Sannan da ziyarar wani jakadan Amurka da yake shirin kaiwa yankin, wanda manufarsa zai ƙunshi tattaunawar yiwuwar tsagaita buɗe wuta na wucin gadi. Ayyukan sojin na Isra'ila sun hada da birnin Khan Yunis a kudancin Gaza, inda aka ci gaba da gwabza mummunar fada a makon wato a makonnin baya-bayan nan. Sannan Isra'ila ta ce ta kewaye yankin. Wata sanarwar sojojin Isra'ila ta yi wa mutanen da ke yankin arewacin Khan Yunis gargaɗi su fice. Sanarwa na baya-bayan nan irin wannan da Isra'ila ta yi da zimmar kare fararen hula. To sai dai kuma yayin da yaƙin yake daɗa kutsawa can kudu, sannan kusan duk mazauna yankin sun gudu sun bar gidajensu, ana daɗa samun ƙarancin wuraren da fararen hula za su iya samun mafaka. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke bibiyar al'amuran jinƙai ya ce sanarwar ficewar ta shafi wani yanki da ke da yawan mazauna mutum 88,000, bayan wasu 425,000 da aka kiyasta cewa suna fakewa a makarantu da wasu wurare. Babbar asarar da Rasha ta yi a mamayarta na Ukraine na nufin cewa yanzu Moscow za ta fara tunanin amfani da makamanta na kare dangi a filin daga, yayin da take daɗa ganin mahimmancin daƙile wani yunkuri da kuma yin nasara a kan NATO. Bisa bayanan wani sabon rahoto da cibiyar ƙasa da ƙasa na nazarin tsarin mulki, wato International Institute for Strategic Studies, IISS a taƙaice, wanda ya gargaɗin cewa ya zama wajibi ƙasashen yamma su tashi su yi tsaye akan wannan barazanar makamin kare dangin. A ranar 22 ga watan Fabrairun 2022, a sa'ad da tankokin Rasha na farko suka nufi kan iyakar Ukraine a farkon mamayarta a ƙasar, shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi wata jawabi da aka yada ta kafar talabijin, inda ya gargaɗi a duniya suka gani cewa fuskantar sakamakon da babu za ku fuskanci sakamakon da ba ku taɓa fuskanta ba a tarihi har idan aka yi yunkurin hana Rasha ɗaukan matakin da ta yi niyya. Barazanar da galibi ake ganinta a matsayin bayyana ƙarfin ikon makaman Kremlin. Rahoto na IISS ya ce akwai fargabar cewa zafafa hare-haren Rasha ne ya sa ƙasashen yamma gaggauta tallafawa Kyiv da makamai. Sai dai kuma kimanin shekaru 2 yanzu, wani rahoton sirrin da Amurka ta fitar a watan jiya ya kiyasta cewa Rasha ta yi asarar dakarunta akalla 315,000 a Ukraine tun daga farkon mamayarta. Da farko budurwar Michael Soros ta yi tunanin cewa ya zautu ne bayan da ya ce mata zai halarci wani taro. Sai dai bayan karanta saƙon gayyatar da aka turo masa ta imel, ta fahimci cewa babu yadda za a yi ya bai halarci bikin murnar nasarar da Trump ya yi a zaɓen fidda gwani na New Hampshire ba. Michael Soros ya faɗa cewa a duniyar nan muna buƙatar jajirtacce.
Wato Soros ya faɗa yana nufin abin da ya ayyana da buƙatar da ke akwai ga shugaba ya rinka mu'amala da mutane kamar shugaban Koriya ta Arewa mai mulkin kama karya Kim Jong-un da Vladimir Putin jajirtacce wanda yake duka ba tare da kai naushi ba. Tsohon shugaban Amurka sannan ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa Donald Trump ya yi nasara a zaɓen fidda gwanin jam'iyyar tasa ta Republican da aka gudanar a New Hampshire, inda ya yi nasara da sama da kaso 54 na yawan ƙuri'un da aka jefa tsakanin shi da tsohuwar jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley, wacce ta samu kaso 43 na kaso 81 na yawan ƙuri'un da aka kada.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran duniyar, za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. Yayin da gwamnatin ƙasar Ghana ta dukufa wajen samarwa da matasa aikin yi da farfado da ƙananan masana'antu a ƙasar, mataimakin shugaban ƙasar Mahamudu Bawumia ya ce sabon shirin Business Inbox ko BizBox zai samarwa da matasa maza da mata aikin yi miliyan 1. Masu sharhi kan harkokin tattalin arziki sun ce wannan shirin zai samar da ayyukan yi da kuma taimakawa tattalin arzikin ƙasar. Daga Accra ga rahoton da wakilinmu Ridwan Abbas ya haɗa mana.
Wannan shiri na Business in Box ko Business Box ya mai da hankali ne akan baiwa ƙananan kamfanoni masu tasowa dama da ƙarfi, musamman mata matasa da sun kaso gudanar da harkoki, su samu ƙwarewa da samun damar kasuwanci da kuɗi da fasaha, su so masu gina su kuma bunƙasa harkokinsu. Shirin na akan gimshikai guda biyar: raya ƙwarewar matasa, samun damar zuwa kasuwa da kayan soma aiki, sai dama ga cibiyoyin ayyukan matasa da tsarin ƙarfafa gurabu da kuma ƙa'idodi. Mataimakin shugaban ƙasa Mahmud Bawumia ya ce kimanin ayyuka miliyan 1 za a ƙirƙiro ta kan shirin.
So far in the last 7 years, government has created 2.1 million
Ya ce a halin yanzu cikin shekaru 7 da sun ka shige, gwamnati ta kirkira ayyukan yi miliyan 2.1, miliyan 1.2 fagen kamfanonin ƙasa mallakan jama'a, 975,000 na kamfanoni masu zaman kansu kamar yadda alƙaluman SSNIT ya nuna. Har yau muna son mu ƙirƙiro ƙarin ayyuka miliyan 1. Tabbaci da muka yadda da shi shine yana yiwuwa mu kirkiro kyakkyawar makoma wa 'yan matanmu da na ƙasarsu. Ministan Tireda da masana'antu KT Hammond da ya samu wakilta ya ce shirin zai taimaka wa ƙoƙari da Ghana ke yi na farfado da ƙananan kamfanoni. Sa'an nan ya buƙaci masu cin gajiyar shirin su yi amfani da kuɗi da za a ba su yadda ya kamata. Ya ce,
As we get these structures in place, as we get a lot
yayin da muke ajiye wannan gimshiki, muke samun taimakon kuɗi da za su shiga aljihunmu, mu yi amfani da su akan abin da ya sa aka bayar da su. Muna ɗaukan wannan fikira mai muhimmanci a matsayin amincewa da ƙudurori da mafarkinmu na iza matasanmu gaba. Babban jami'an zartarwan Ghana Enterprise Agency Kusi Yankey Ayeh ta faɗa a cikin jawabinta cewa ba wai kawai shirin zai bai wa matasa ƙarfi ba ne, amma kuma zai zama wani babban fatar da zai tabbatar da karfafuwan tattalin arziki wa kyakkyawan gobe na matasan Ghana.
The Business in a Box aligns with the vision of the Mastercard.
Shirin na Business in Box a bisa kawanci da mafarkin Mastercard Foundation da dabarun ƙasar da kuma hoɓɓasan Ghana kirkiro ayyuka miliyan 1 ne da inganta fagen kamfanoni masu zaman kansu. Bari mu saurari abin da masanin tattalin arziki Lukman Isa zai ce dangane da wannan hubbasa na gwamnati.
Initiative ga yana da potential ya create more jobs. Isa shi job creation na shine one major amfanin da za a samu cikin wannan initiative. Job creation na yana da direct impact kan economy, yana bari economy na girma saboda yanzu mutane na aiki suna samun kuɗi. Irin na economic activities na yana bari economic growth na zuwa cikin gari.
Shirin na Business in Box zai kasance ne har watan Afrilun shekara ta 2027. Ridwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
A A gaida Ridwan Abbas da wannan rahoton. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana goyon bayanta ga kudurin kafa ƙasar Filistino mai cin gashin kanta a wani zaman da majalisar ta yi a jiya Talata, kwanaki bayan da Firaministan Isra'ila ya bayyana matsaya kwakwara akan samar da ƙasashe biyu a matsayin abin da zai kawo maslaha. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗa ma Majalisar Kolin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya cewa wajibi ne dukkanin ɓangarorin biyu su kiyaye ƙin amincewa da wannan kudurin a matsayin mafita. Ya ce, "Menene naɗin madadin shi?" Guterres ya faɗi ya yi tambaya. Ya ta yaya tsarin ƙasa ɗaya zai kasance da yawan alƙaluman 'yan Filisɗinu a ƙasar wanda ba su da 'yancin kansu, haƙƙi ko kuma ƙima? Wannan ma ba abin da za a yi tunanin aikatawa ba ne. An sake bayyana buƙatar warware rikicin cikin gaggawa yayin da aka kwashe makonni 15 ana gwabza yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas a Zirin Gaza, wanda ya sanadiyar kisan sama da 'yan Filistinu 25,000 da mutum 1,200 a Isra'ila tare da baƙi mazauna ƙasar. A ƙarshe, makamashi da ake samarwa mai tsafta daga iska, hasken rana da makamin nukiliya zai wadatar da bukatun al'ummar duniya zuwa daga nan zuwa shekaru 3, a cewar cibiyar samar da makamashi na duniya. Sannan ya kara da cewa ana daɗa samun raguwar amfani da makamashi mara tsafta.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samu a tashar ta VOA Africa akan mita 102.5. Ha kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumi su. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Zamantakewar mu tsakanin mu da danginmu, ku zo a sasanta, ku zo a daidaita.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a sabon shirin zamantakewa. Shirin da zai riƙa tattaunawa kan matsalolin da suka addabi zamantakewar al'umma da kuma zakulo hanyoyin inganta su don samun walwala da ci gaban ƙasa. A yau shirin zai fara ne da duba matsalar shaye-shaye wanda ke daga cikin manyan madafa da ke haddasa rashin zaman lafiya.
Ba aiki, so ya zami dole ne mu dawo muna wannan business don mu ma mu samu na abinci.
Ka san illan da wannan shaye-shaye ke jama karan kanka?
Mun san da illan shi ai, shi yasa muke son gwamnati ta ba mu aiki don mu ma muna da iyalai. Illan shi bata maka kamani. Ai jikin mu is temple of God, ai bai kamata ma jikin mu ma muna shan mai wannan abun ba. Amma mu ma kanmu ba da son shi ba ne muke shan shi, muna shan shi don yana rage mana zafin kai. In kai hai zaka je kai bacci.
Bincike da ofishin da ke kula da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da aikata laifuka ta Majalisar Ɗinkin Duniya da haɗin gwiwan Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya suka yi sun gano cewa akalla mutane miliyan 14,300,000 ne masu shekaru 15 zuwa 64 ke ta'ammali da nau'uka daban-daban na ƙwayoyi da ke jirkita hankali a Najeriya. Illar shan ƙwayoyin ya taimaka wajen haddasa tashin hankali, kashe-kashen mutane da fashi da makami, garkuwa da mutane da sauransu. Lamari kenan da ya haddasa rudani, ƙiyayya da gaba a tsakanin al'umma. Kan haka ne zauren zamantakewa ya tattaro matasa da ke aikin yaƙi da shan ƙwayoyi daga sassa daban-daban don tattaunawa kan yadda za a magance matsalar shaye-shaye da hanyoyin samun zaman lafiya.
Sunana Fadila Hassan daga ƙungiyar Alive World Advocacy Initiative da ke yaƙi da miyagun ƙwayoyi.
Sunana Aliyu Hassan Ibrahim, ni ina zuwan kaina ne ba tare da wata ƙungiya ba.
Sunana Jofi John, mu ta matasa ne a Tudun Wada a Jos North.
Sunana Honorable Evelyn Fidelis Ungwan daga Tudun Wada. Na zo ne daga ƙungiyar matasa na Tudun Wada da muke yaƙi da su ƙwayoyi da ba su da kyau.
Ba ma jihar Plateau ba, kusan zan ce a Najeriya gaba ɗaya, a wato mun samu kanmu cikin yanayi na tashin hankali wanda kuma wannan ta'amali da miyagun ƙwayoyi yana haddasa waɗannan rikita-rikita. Bari in fara da kai, Mr. Joe.